Wannan addu'a idan kana karanta ta, za ka samu kariya ta musamman daga sharrukan maƙiya, za ka samu nasarori a rayuwanka, kuma babu wanda zai iya cutar da kai, sannan za ka samu biyan buƙatocinka na alkhairi, za ka samu ci gaban da baka yi tsammani ba. Wannan addu'a ita ce ake kira da addu'a na Saiful Ulama, wato takobin malamai. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibu qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. Ɗan uwa masu daraja, barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Services. Wannan channel muna kawo mana shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Wannan shirin za mu kawo muku wata addu'a ce ta musamman, addu'a da ake makirari da takobin malamai, addu'a da malamai suke yi wayanda sun santa kuma suna samun biyan buƙata a lokacin da suka yi amfani da shi. A kuma biyan bukatun yana da faɗi sosai. Akwai kirari ga Allah subhanahu wata'ala, akwai ƙanƙan da kai da tawadu'u da niyan Allah ta'ala ya baka. Ana samun waraka, ana samun nasara, ana samun kariya, ana samun biyan buƙata idan ana karanta wannan addu'a, kamar yadda insha Allahu za mu kawo muku shi kamar haka. Zan karanta yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya rafi'u ya qahiru, aqhar man aradani bidurrin bi qahrik, ya man ahraja adama min aljannati wa raddahu, ya man darra ayyuba wa shafa'u, ya man ja'ala ada li Musa wa najahu, ya man rafa Isa ila sama'i, ya man ja'ala Yunusa fil batnil huti wa ahrajahu, ya man naja Nuhan wa qaumuhu min ma'i tufan najjini, ya man salama Ibrahima min nari Namrudu sallimni min kulli faza'in wal huzni wal hammi wal gammi wad durri wa sharri wal faqri wal marad wa min kulli zi sharrin wa min shar jami'il masa'ib ad-dunya wal akhirah ya arhamar rahimin. Ya man ahraja Yusufa min gayabati jubbi wa zayyanahu bil husna, ya qadimul ihsan, ihsanuka qadim, ya da'imu ya qayyumu ya karim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ayyuba iznada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atayna ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Wannan ita ce addu'ar, kuma ana so ka karanta ta gwargwadon iko a kowane lokaci. Ma'ana kana iya karantawa sau ɗaya, kana iya karantawa cikin sallolinka na dare, kana iya karantawa bayan sallah asuba ko bayan salloli na farilla, da niyan wato bukatanka ko fita daga kunci da kake ciki ko neman kariya da kake a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice za mu kawo mana a taƙaice wato abin da addu'an ta kunsa, fasaran addu'an kenan a taƙaice. Amma kafin nan ku saurari wannan sanarwa.
Linzamin rayuwa, linzamin rayuwata. Muhammadu mafita wul futuha linzamin rayuwata. Muhammadu mafita wul.
Abin da kake cewa a wannan addu'an shine kana cewa ya Allah, ya rayayye, ya dawwamamme, tsayayye akan lamuransa, ya maɗaukaki, ya mai rinjaye, ka rinjayar da ni akan duk wanda ya nufi ya cutar da ni.
Da rinjayenka da buwayantakanka. Ya wanda ya fitar da Annabi Adam daga aljanna sannan ya sake mai da shi aljanna. Kana cewa ya wanda ya jarabci Annabi Ayuba da lalura na rashin lafiya sannan ya warkar da shi. Kace ya Allah wanda ya sanya Annabi Musa yana da makiya masu yawa sannan kuma sai ya tsiratar da shi daga wayannan makiyan nasa, wato Fir'auna da mutanensa. Sannan kana cewa ya Allah wanda ya ɗaukaka Annabi Isa zuwa sama alaihi salatu wassalam. Ya Allah wanda ka ɗaukaka Annabi Yunus, ka sanya Annabi Yunus a cikin cikin kifi sannan ka fitar da Annabi Yunus ɗin bayan ya kasance a cikin wannan zulmatis salasa ɗin, wato cikin duhun dare da duhun ruwa da duhun kifi. Ya Allah wanda ya tsiratar da Annabi Nuhu da mutanensa daga ruwan dufa, wato ruwan da ya halaka duk duniya, sai Annabi Nuhu ya tsira da shi da mutanensa. Allah ka tsiratar da ni. Ya Allah wanda ya sanya aminci ya kuɓutar da Annabi Ibrahim daga wutan Namarudu. Ya Allah ka sanya ni cikin aminci da kariya daga kowane firgita, daga kowane baƙin ciki, da kowane irin damuwa da baƙin ciki, da duk wata lalura ko cuta ko Allah da dukkan wata sharri da talauci da rashin lafiya. Ya Allah da dukkan sharrin mai sharri ka kare ni, kar ka bari sharrin mai sharri ko wa'annan cututtukan su same ni. Daga dukkan, ya Allah ka kare ni daga dukkan wata masiba, daga masibobi na duniya da musibar lahira, ya mai rahama ga masu rahama. Ya wanda ya fitar da Annabi Yusufa daga dubbai na wato rijiya kuma ya yi mai ado da kyau, ya mai kyautatawa, ya wanda tuntuni yake kyautatawa ma bayansa da halittunsa, ya Allah dawwamamme tsayayye, ya Allah mai girma, na dogara gare ka, hasbunallah, wato dogaro na shine Allah, kuma madalla da wanda ya dogara ga Allah, wato wanda shine ni'mal maula, wato mafificin majibanci, fiyayyen masu taimako. Ya Allah, Annabi Yunus, sai ka kawo ayan Qur'ani kenan kake cewa wa Ayyuba iznada rabbuhu, da Annabi Ayyuba lokacin da ya roki ubangijinsa ya ce hakika cuta ta same ni, lalura ya same ni, kuma kai ne mai rahama ga masu rahama. Sai Allah ya karɓa ma bawansa, annabinsa, zaɓaɓɓensa Annabi duk Ayuba, sai ya yi masa wannan cutan, sannan kuma ya maida masa abin da ya rasa na iyalai da dukiya da ya rasa. Allah ta'ala yake cewa wannan rahama ne da yake ma bayinsa, kuma wannan tunasarwa ne ga bayi da masu bauta su san cewa Allah shi yake yin wannan, shi zai iya jarabtanka da masifa, kuma shi zai iya yaye ma wannan masifan da ya jarabce ka. Ko ba gaya ma ba ɗan uwa mai daraja mai sauraron wannan bidiyo, ka san wannan abin da addu'ar nan ta kunsa da yabo da aka ma Allah subhanahu wataala, idan ya tabbatar maka da abin nan da ka roƙa, to ka san kai insha Allahu za ka samu ci gaba, za ka samu nasarori, za ka samu fita daga kunci, za ka samu waraka daga rashin lafiya, kuma Allah zai kare ka daga dukkan sharri da musibin duniya da lahira in Allah ya karɓa ma wannan roƙo da ka masa. Kar mu manta addu'a shine makaminmu, shine kuma hanyar nasararmu. Da haka mu dage, wannan shi yasa muke dubawa mu leƙo muku addu'a mai muhimmanci mu sanar da al'ummar musulmi domin su ribanta da waɗannan addu'o'i ɗin. Da fatan za ku ji daɗin wannan addu'a da muka kawo muku yau. Idan kun ji daɗi ku danna mana like domin ƙarfafawa, sannan kuma ku share wannan bidiyo saboda sauran jama'a su amfana. Kar ku manta ku sanya mu cikin addu'a.